Good afternoon, everyone, and welcome to another live broadcast coming to you from the Nigerian Television Authority, the NTA. We are live here in Sokoto at the launch of motorized boats and life jackets procured by the state government's distribution. This launch is happening right here at Kwakolawa area, Dundaye village, here in Sokoto. Presiding over this event is His Excellency, the Executive Governor of Sokoto State, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto. Today is the 17th of September, 2025. My name is Nana Aisha Mahmudu, and I have the pleasure of being your guide for this event. A very warm welcome once again.
Thank you, DJ. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Your Excellency, permit me to start by inviting the Honorable Grand Kadi Shu'aibu Sodangi Achida to come forward for a welcome, for an opening prayer.
صلوا على النبي الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Allah muna tawassuli sunanka kyawawa da siffofinka maɗauka. Allah ka taimaki mai girma gwamna Ahmed Aliyu. Allah ka taimaki gwamnatinsa. Allah ka sanya alheri a cikin wannan taron da aka yi. Allah ka sa shi lafiya, ƙara shi lafiya. Allah ka ƙara ba shi hikima da hazaƙa da basira da haƙuri da juna wajen gudanar da wannan mulki na wannan jiha mai albarka. Allah ka taimaki mai girma Distinguished Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Allah ka ba shi lahiya ga jikinsa. Allah ka taimaki mai sarkin musulmi. Allah ka ba shi lahiya ga jikinsa, ka ba shi shawara za ta amfane shi ta amfani musulmi baki ɗaya. Wannan haɗuwa da aka yi, Allah ka sanya mata albarka. Allah ka sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Allah ka ƙara kawo mana zaman lafiya a cikin wannan jiha da wannan ƙasa baki ɗaya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
If you're just joining us once again, this is live from Sokoto on the Nigerian Television Authority, the NTA. We are live here at the launch of the distribution and of lifeboats, fiber lifeboats and life jackets for the people of riverine areas in Sokoto as part of efforts of the state government to safeguard lives and promote safer water transportation. The Sokoto state government is procuring these equipments for the people of the riverine communities.
Your Excellency, the Deputy Governor, Engineer Idris Muhammad Gobir, House Leader, Honorable Bello Idris, the Secretary to the State Government, Muhammad Bello Sifawa, the representative of the State Chief Judge, Justice Malami Umar Dogondaji, the representative of His Eminence, the Sultan of Sokoto, who is being adequately and well represented here by the Sarkin Adar of Dundaye, Alhaji Bello Yakubu, the Chief of Staff Government House Sokoto, Aminu Haduko MNI, members of the state legislature here with us, honorable commissioners, representative of the police, the DSS, Civil Defense Corps, and Community Guard Corps, special advisors, senior special assistants, other distinguished persons, my colleagues in the pen profession, a very good afternoon to you all. Your Excellency, We converge in these premises here in Dundaye village of Wamakko local government area to flag off the distribution of motorized boats purchased by the present administration as part of effort to ensure or to secure our riverine communities in the state. Your Excellency, without taking much of your time, permit me to start by informing you that this event is currently being shown on NTA Network. It is also being shown on Alu TV and also being broadcast on several radio stations in Sokoto Metropolis. Your Excellency, with your kind permission, let me start by inviting the Honorable Chairman of Wamakko Local Government, Honorable Umar Ahmad, to come forward for a welcome address. But before he takes the stage, I would like to quickly switch over to Hausa so that those that are here with us will have a clear understanding of why we are here. Mai girma gwamnan jihar Sokoto, mai girma mataimakin gwamna, sauran shugabanni da suke wannan wuri, al'umma wannan yankin mulki na Dundaye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun zo wannan gari ne a yau domin kaddamar da jirage masu amfani da injin wanda mai girma gwamna ya saye, domin ganin cewa an rarraba su ga al'ummominmu da suke da gulabe, don ganin cewa an samu sauƙin zirga-zirga a cikin ruwa. Kowa ya san abubuwan da suke faruwa, musamman a lokutan damana akan yawan samun haɗuran jiragen ruwa a jihar Sokoto. Wannan mataki ne da gwamnati ta ɗauka domin ganin cewa an rage yawan na harura, kuma da izinin Allah za a samu sauƙi cikin waɗannan al'amura. Mai girma gwamnati ta da amincewa ka zan gayyato shugaban ƙaramar hukumar mulkin Wamakko, Honorable Umar Ahmad, domin ya zo ya jawabi suna mana ba. Mai girma chairman sa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma gwamnan jihar Sokoto, His Excellency Alhaji Dr. Ahmed Aliyu, PhD, FCNA, mai girma mataimakin gwamnan jihar Sokoto, His Excellency Engineer Idris Muhammad Gobir, mai girma Right Honorable Speaker, Honorable Tukur Bala Bodinga, mai girma mataimakin Speaker, mai girma masu girma 'yan majalisar jihar Sokoto, mai girma wakilin mai martaba sarkin musulmi Alhaji Sa'adu Abubakar, mai girma shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jihar Sokoto, masu girma kwamishinoni da suka samu halarta wannan wurin, masu girma masu ba gwamna shawara akan harkokin yau da kullum, a sauran manyan ma'aikatanmu, a manyan jagoran siyasar mu kamar irin su Habi Isa Gada, su Sanata Salihu Bakwai, da sauran manyan 'yan siyasan, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi da ya kama wannan rana da wannan lokaci bisa ga ƙaddamar da bisa ga haɗuwanmu nan domin ƙaddamar da sababbin jiragen ruwa da wannan gwamnati mai alfarma mai albarka ta sayo muna domin rage matsalolin haɗurran ɓannan ruwa ga ƙananan jiragenmu na gargajiya na kwale-kwale a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Sokoto. Bisa ga wannan ina nuna matuƙar godiyarmu ƙwarar gaske domin ƙoƙarin da mai girma gwamnan jihar Sokoto ya yi muna a kan sai waɗannan jirage, kuma a halin yanzu ma an ɗauki waɗanda za su koyar da za su yi mu'amala da tuƙa jiragen nan, kuma har an yi musu training a har sun koya misali. So muna godiya ƙwarar gaske akan haka. Muna ƙara godiya ga mai girma gwamnan jihar Sokoto a bisa ga wannan karamcin da ya muna, kuma muna ƙara kira ga gwamnatin jihar Sokoto da ta ƙara kula ma irin waɗannan abubuwa, kuma a ƙara muna a irin waɗannan jiragen domin akwai matsaloli da yawa cikin mutanenmu na harkar jiragen gargajiya. Ina godiya ƙwarar gaske da fatan wanda Allah ya kawo kowa nan lafiya ya mai da shi gida ne lafiya. Na gode, assalamu alaikum.
Mu ba mu cikin sabuwar tafiya. Mu ba mu cikin sabuwar tafiya.
Tafiya ta Alu ita mun ka iya.
Sakkwatawa mu mun yi matsaya, duk yadda ka ce nan za mu tsaya. Baban mu Alu, baban gwamnan mu na Sakkwata Ahmadu mun kariƙa.
Thank you, DG.
Sakkwatawa mu mun yi
Well, that was the Wamakko Local Government Chairman, Honorable Umar Ahmad, with a welcome address.
Your Excellency, permit me to now invite the Honorable Special Advisor to the Governor on SERA, Honorable Aminu Liman Bodinga, to come forward for his brief address. Honorable S. Isa.
Bismillah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Your Excellency, the Executive Governor of Sokoto State, Dr. Ahmad Ali Sokoto, FCNA. His Excellency, the Deputy Governor, Sokoto State, Idris Muhammad Gobir, Secretary of the State Government, Chief of Staff Government House, Sokoto, members of the State Assembly, Honorable Commissioners and Special Advisors, and with this, Your Excellency, permit me to stand on the already established protocol. Assalamu alaikum. I humbly wish to use this privilege in addition to welcome His Excellency, the State Governor of Sokoto State, Dr. Ahmad Ali Sokoto, FCNA, to this life-saving exercise. Today's event aims to providing safety and protection to avert further loss of lives in our riverine communities. Your Excellency, SEMA has been enjoying your numerous support since the establishment of this administration. Thousands of people and the different communities have been enjoying your support by answering their distress calls through SEMA. Over 3 billion naira were expanded on the procurement of foodstuff, building materials, and other non-food items, which were already distributed to local government areas as support and assistance to victims of the 2024 flood disaster in 23 local government areas. Fire and other calamities, as well as internally displaced persons, IDPs, across the 23 local government areas of the state, who were forced to flee their homes as a result of armed banditry and other criminal activities, were also assisted. Also, sensitization and awareness campaigns, as well as other programs, could not have been achieved without your assistance and support. Where today we are here, we are also witnessing another giant strikes of procuring 20 units of 20-seater motorized boats and the 1,000 and more than 1,000 pieces of life jackets, which made Sokoto State second to Lagos State in this provision. In the whole 36 states and the FCT, we must commend Your Excellency's effort and the kind gesture once again and wish you most Allah guidance, pleasance, and prosperity. Assalamu alaikum.
The people of Sokoto have experienced 4 incidents, and recently the Sokoto state government has addressed the issue of 3 separate canoe accidents in waterways claiming lives, and this is the reason for the purchase of these boats and the procurement of life jackets to safeguard the people of the riverine communities. In Goronyo local government, the incident that occurred was a boat with 50 people and many motorcycles on board capsized in the community. 10 lives were lost while several were rescued. It is the hope of the state government that these lifeboats, these boats, the fiber boats and life jackets be of use and protection for the people of these communities.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Your Excellency, sir, the Executive Governor of Sokoto State, invited guests, ladies and gentlemen, good afternoon. We are here today To witness a giant stride by the Sokoto State Governor by purchasing these 20-seater motorized boats and more than 1,000 life jackets, which is a life-saving activity. And it will also help in the area of transportation and also ease the economic situation of the communities in this state. And also, it will also help in the area of search and rescue and also response activities in the state. We thank the SEMA and all other stakeholders that participate in this giant stride. Thank you and God bless.
Thank you very much, the representative of NEMA, for being very, very brief. Thank you very much indeed. Your Excellency, it's now my honor to invite the representative of the National Inland Waterways Authority to come forward for his brief remarks. The representative of NIWA, yes. Engineer Mohammed Bello. Please, the stage is yours. Thank you, sir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, the Executive Governor of Sokoto State, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, the Deputy Governor of Sokoto State, the Secretary to the State Government, Sokoto State, the Head of Service, the Chief of Staff, all other Executive Council, board commissioners, special advisors. I stand before you on behalf of Federal Ministry of Marine and Blue Economy, and on behalf of National Inland Waterways Authority Managing Director, to commend the effort of His Excellency, the Executive Governor of Sokoto State, which today we are witnessing a giant stride as a follow-up of Lagos State government in the launching of 20 outboard engine, which has never been done. This is the second of its kind in Sokoto State, in the north 19 northern state of the Federation. Your Excellency, we commend your effort because you are a man of the people, you love your people, and you are a grassroots politician that hear the yearning of your riverine community. However, we are witnessing the launching of it. The Federal Ministry of Marine and Blue Economy, His Excellency Adebayo, and my managing director have inculcated me to seek for your understanding to launch an emergency outboard engine lying down there by the Executive Governor of Sokoto State based on your effort in securing your riverine community. Honestly, you have given us a level playing ground for all federal government agencies to operate in Sokoto State without fear or favor. So honestly, we are proud of you and we wish you the best in your endeavor. And come 2027, inshallah, you will scale it through. Thank you, and I reserve my comment. Thank you.
Thank you very much, Engineer. We really appreciate you. Thank you very much indeed. Your Excellency, is now my singular and privilege to invite the Chairman, Flood Disaster Committee in Sokoto in 2024, Honorable Bello Idris, who happens to be the House Leader, to come forward for his very brief remarks. I've been told to inform the leader that he should be very brief because of time factor. Thank you very much, sir. 1 to 2 minutes, Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Your Excellency, the Executive Governor, Your Excellency, the Deputy Governor, please permit me to stand on the existing protocols. I am indeed highly honored to once more stand before Your Excellency and of course the most respected audience to express my sincere appreciation for another opportunity given to us to chair the distribution committee for the relief of food and non-food materials to 2024 flood victims in the state. This honor came as a result of my erstwhile committee that was set up last year by His Excellency to study and come up with the recommendations of flood disaster and how best government should assist the victims to address the menace against further occurrences. Alhamdulillah, Your Excellency, being a governor with the listening ears, has indeed listened passionately to our recommendations, and that gave rise to today's occasion, during which victims of flood disaster will appropriately be assisted while the displaced persons will be adequately settled. Your Excellency, as a result of that, the committee went around all the 23 local government areas in the state in order to distribute the materials that were purchased for the victims. Your Excellency, today's occasion is part of that effort being made by the state government for the distribution of motorized boats and also life jackets, which has affected the victims in the 2024 flood disaster. Indeed, the reason why the boats were not distributed at that time, the boats were not ready for distribution. At this juncture, Your Excellency, you have fulfilled your promises, and we thank you for giving us this opportunity for what we have done. We have distributed the food and non-food materials to the victims in the 23 local government areas of the state. We look forward to more and more of what this government, under your leadership, is going to do for the victims of yet another flood disaster. Thank you very much, and wassalamu alaikum. I have been very brief.
Very, very grateful. Thank you very much. We really
Okay, that was the flood disaster. Therefore, and we're talking about the incidences of last year, 2024, and this year so far, 2025, there have been other incidences, and there were three separate accidents that have claimed lives. 30 passengers capsized in Garin Faji of Sabon Birni local government area, resulting in 6 deaths, while 3 are still missing. This latest incident has inspired and propelled the launch of the boats that are now ready and life jackets for distribution.
Bello sai SSG Bello sai
Dan boko kuma mai iko
SSG.
Gaishe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم صلى الله عليه وسلم. Your Excellency, the Executive Governor of Sokoto State, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, Your Excellency, the Deputy Governor, Muhammad Idris Gobir, representative of the Chief Judge and Honorable Grand Kadi Sokoto State, members of the State Executive Council, head of security agencies, elders of our great party, the APC, Ambassador Sahabi Isa Gada, and Senator Gobir, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Your Excellency, what we are about to launch here is another reflection of your vision and mission to reposition, revitalize, and improve the living standard of Sokoto State people. Your Excellency, we will all recall that you have purchased over 200 brand new Toyota vehicles for transportation within and outside Sokoto State. You have also purchased what is called Keke Napep, over 2,000, and distributed also for commercial activities. You have also purchased over 5,000 to 10,000 motorcycles and distributed on not hire purchase, but low prices. You have purchased so many other things for transporting activities, Your Excellency. And we are now about to, Your Excellency, launch the distribution of improved canoes, motorized canoes for riverine communities in Sokoto State. Your Excellency, it takes leadership with big heart, mission and vision to remember these less privileged communities. These are communities who are usually left in the mercies of those who construct wretched canoes from firewoods, and that we know the consequences of that kind of transportation. Your Excellency, as the chairman of Sokoto SEMA, we commend you for this feat. Your Excellency, we will continue to support the government, and I call on the people who are going to benefit from this gesture to pray for you, pray for your government, and I'm sure that will make you do more. Your Excellency, not only these canoes, you have also purchased over 2,000 life jackets, which will be distributed also to the communities in the riverine areas. Your Excellency, will not thank you enough. We will continue to pray for you, and will continue, I ask the people to continue, our people to continue to pray for you, to continue to pray for the successes of this government, and also come out in 2027 and massively vote for you, vote for Peace APC, vote for our President Ahmed Bola Tinubu, the Asiwaju. Your Excellency, muna godiya kwarai da gaske bisa ga abubuwan da ka yi mana. Abin tunawa ne ka sai motoci fiye da guda 200 an raba a local government, local government da kuma jihohi waɗanda za su yi transporting ɗin mutanenmu akan kuɗi na rahusa. Ka sai babura ka raba a jihar nan a local government. An sai keke napep an raba, kuma an rage kuɗinta ta koma rabin kuɗin da aka sayo a gwamnati. Yanzu nan ga mu za mu rabon injimummuka jiragen ruwa na zamani waɗanda ka sawo saboda tausaya ma al'umma waɗanda suke gefen gulaben da muke da su a wannan jihar Sokoto. Wannan abin shekara da shekaru ba a yi shi ba, amma saboda kyakkyawan niyya da kuma son taimakawa ga talakawa aka yi wannan. Muna godiya kwarai da gaske, kuma na kira ga al'umman da suka za su amfana da wannan su ci gaba da roƙon maka Allah da roƙon muna Allah da al'ummanmu na samun zama lafiya da kuma ci gaban al'umma da ƙasa baki ɗaya. Haka kuma kiranmu shine a wannan 2027 wanda za a zo gaba, Tenuwa ta biyu a fito a ƙara ba da ƙuri'a ga APC, ga mai girma gwamnanmu da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sannu da ƙoƙari da kulawa. DJ Sansi in the
Okay, if you're just joining us, you're joining us live at an event here in Sokoto where the launch of motorized boats and life jackets is being done. We're at Kokolawa village, and this is the part of the state that holds the river Kokolawa, which is a confluence river with the Goronyo Dam.
Na fatan alheri.
Mai sarki ɗan Bubakar, a sa da gamawa lafiya. Jikan Usman ɗan ɗan Hassan, bajimin daular Usmaniya, bajimin sarki ɗan Bubakar, a sa da gamawa lafiya. Jikan Usman ɗan ɗan Hassan, bajimin daular Usmaniya.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga madaukakin sarki Allah, tsira da aminci Allah su tabbata ga sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mai girma gwamnan jihar Sokoto Alhaji Ahmed Aliyu, mataimakin gwamnan jihar Sokoto, sauran manya-manyan baƙin da a wannan wuri, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau 17 ga watan tara 2025 muna cike da farin ciki game da zaɓen wannan area tamu domin ƙaddamar da waɗannan jirage da mai girma gwamna ya sau domin ya baiwa al'ummatai na jihar Sokoto. A'a, ba nan Wamakko local government ba, tun daga iyakanmu da Zamfara, Katsina, har abin da kai iyakanmu da Argungu. Ina taya mu murna game da wannan abu alheri da shi mai gwamna ya kawo ya asasa muna. Kuma alkawali na ya yi, kuma kun ga alkawalin ya cika shi. Sai dai mu abin da nika kira gare mu, ku waɗanda za ku amfani da waɗannan jirage, to a kula, me a kulawa, a tsaya sai an ƙware, an iya, ka a ba mutum shi hau gaja-gaja ya zan kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Na ɗai. Na biyu, kun san akwai dokoki da ƙa'idodi na fito tun muna hito da kwale-kwalenmu da di da hila-hili. Kun san akwai dokokin da su sarakunan ruwa kasawa na da zarar hadari ya taso, to duk wanda masinja ya so shi ƙarƙarin tahiya, in direba bai tashi ba, bai tahiya. Ka tsaya nan sai an ɗauke ruwa, ko ruwa kuka sha, ko kashin ruwa kuka sha, ya fi ku ku halaka cikin ruwa. Na biyu, na uku, sa'ilin nan ina kira gare mu ku al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mu ci gaba da wa shugabanni roƙo, ba zagi da suka ba. Mutum bai san akwai wahala ga shugabanci ba sai ya riƙa shi. Ko gidanka ka san wanda kake ciki. Don haka mu ci gaba da wa shugabanninmu addu'a. Don me? Don in gaba ta yi kyau, dole baya ta yi kyau. Don kowa na da gona ta ubanai, ya san in ka shuka gakkai noman farko, to kai na biyu daidai an ƙare na farko ka gani shi a'a abin nan zai zamowa. To don haka in gaba ya yi kyau, wallahi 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 baya na kyau. Don haka mu ci gaba da wa shugabanninmu, tun da bisa shugaban ƙasa, gwamna da sanata da wani iri har zuwa ga kansila, addu'a Allah shi taimake su, shi fi ƙarfin shaiɗan ga zukocinsu su yi. Kuma ina faɗa muku cewa wallahi wallahi duk wanda an mai iko, wanda ka san ba ka son abin da ya taɓa ɗanka, haka mai iko bai son abin da ya taɓa talaka sai dole. Don haka ina godiya ga mai girma gwamna da sauran muƙarrabai ne gaba da wannan gudunmuwa da ya basuwa ga jama'anmu. Da fatan maɗaukakin sarki Allah shi ƙara tsare shi, shi tsare ni, shi ƙara taimako ne, shi taimake ni. Abinda a burinka duka na sama da na ƙasa, Allah shi biya shi. Na gode.
Sai a gaisa da shi.
That was the representative of the Sultan Advising the people of the riverine communities to take heed and stop crossing the rivers during storms or overloading the boats and any other actions that may cause capsizing of boats and loss of lives.
That was the representative of the Sultan of Sokoto, the district of Dundaye, Alhaji Muhammadu Bello Yakubu. It is now time for His Excellency, the Governor of Sokoto State, Ahmad Aliyu Sokoto, PhD, FCIT, FCNA, the Executive Governor of Sokoto State, to deliver his speech and flag off the distribution of the motorized canoes and life jackets to the benefiting community. Your Excellency, sir.
Wala haula wala quwwata illa billahi gwamna sai Ahmad.
Amin. Amin. Sakkwato.
Dan Ali riƙe gaskiyar ka ba wani mai ima.
Wala haula wala quwwata illa billahi gwamna sai Ahmad.
Amin. Amin. Sokoto.
Dan Ali riƙe gaskiyar ka ba wani mai ima.
Wala haula wala
Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Your Excellency, my brother and friend, the Deputy Governor of Sokoto State, Excellency Idris Muhammad Gobir, the House Leader, Sokoto State House of Assembly, and Chairman, Flood Disaster Committee in the state, Honorable Idris Bello Idris, representative of the Chief Judge, the Grand Kadi, representative of His Eminence, the Sultan of Sokoto, Honorable Commissioners and members of the State Executive Council, the SSG, and Chief of Staff, Government House Sokoto, Special Advisors and Senior Special Assistants, Representative of the DG NEMA, Representative of the MD, Federal Inland Waterways, heads of security agencies in the state, heads of federal and state government parastatals, our party elders in the state. I have seen Senator Sabi Isa Gada and Senator Salihu Bakwai, Wamakko Local Government Chairman, women groups, youth leaders, members of the press, peace be upon you all. It gives me great pleasure to be with you today at this very unique occasion of distribution of 20 motorized boats and 2,000 lab jackets purchased by the state government. And this is for distribution To our riverine communities across the state to ensure their safety each time they are being ferried across our rivers. This event is therefore another milestone geared towards achieving our renewed commitments to guaranteeing the safety of lives and property of our people. Ladies and gentlemen, as you are well aware, many of our local government areas in Sokoto State face severe flooding during the rainy season, which sometimes lead to the total destruction of farmlands, livestock, and houses, and at times even loss of lives and property. Last year alone, 22 out of 23 local government areas of the state recorded serious flooding, which destroyed farm produce, livestock, houses, and property worth hundreds of millions of naira. This year as well, our state experienced another round of devastating flooding that ravaged many communities in different local government areas, leading to the loss of lives, farm produce, property, and houses. Similarly, we have also recorded many cases of boat mishap in some local government areas where canoes are commonly used to ferry people across rivers. These local governments include Goronyo, Shagari, Sabon Birni, Wamakko, Kebbe, Raba, Isa, Wurno, Tambuwal, and Silame. In some of these areas, we have sadly recorded incidents where canoes capsized, leading to the loss of lives, food items, and other property in the rivers. Distinguished audience, in order to ensure safety in our water transportation, the state government awarded contracts for the purchase of motorized boats and life jackets, which we are today distributing to riverine communities. This is aimed at safeguarding passengers and reducing the risk of accidents on our waterways. Today, we are distributing 20 motorized boats and 2,000 life jackets to the 10 local government areas earlier mentioned. And this is for use by their people. This is part of our commitment to drastically reduce the cases of canoe incidents, accidents in our riverine communities. Let me use this medium to strongly warn the captains of these boats that under no circumstances shall they overload them. You must strictly adhere to the passengers limit for which boat is designed. Any captain found violating this directive will have himself to blame. Similarly, I urge the local government chairman to take responsibility for the security and the proper management of these boats. They must ensure that these boats are not misused or allowed to deteriorate. We have invested huge resources, taxpayers' money, to purchase these boats to safeguard the lives of our rural dwellers. And more boots and life jackets will be purchased and distribute to riverine communities. Therefore, this investment must be protected and utilized in the best interest of the people. Ladies and gentlemen, let me once again reiterate my administration unwavering determination to ensure the safety of lives and the property of the people of Sokoto State, irrespective of where they live. I therefore appeal for the continued support and cooperation of the good people of Sokoto State so that we can continue to serve you better. I would also like to extend my profound gratitude to the Managing Director and the Chief Executive Officer of the Federal Inland Waterways, Alhaji Muradin Bola. I would also like to extend my profound gratitude to the DG NEMA, Hajia Zubaida Umar, and of course, the hard-working staff of NEMA here in Sokoto State. Here in Sokoto State, who always collaborate with our SEMA and respond swiftly whenever the need arises. We thank you so much and God bless you. Finally, I will not end my address without expressing my deepest appreciation to our dear President, His Excellency Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, for his exceptional leadership and unwavering support to us at all times. Thank you, my father. Thank you, my leader. Thank you, the President of our great nation. Thank you all, and may God bless Sokoto State and the Federal Republic of Nigeria. A yau ina cike da farin ciki da shauƙi na kasancewa tare da ni kuma a gabanku a wannan babban biki na ƙaddamar da jirage masu injinmuka na zamani na ruwa da kuma rigar kariya har guda 2,000 wadda gwamnatin jihar Sokoto ta saya domin amfanin al'ummarmu, musamman waɗanda ke zaune wuraren da gulabenmu suke. Wannan buki da muke a yanzu cikon alkawali ne da Allah ya ba mu dama lokacin da ni ziyarci al'ummar garin Ɗanɗaye lokacin da aka samu kifewar jirgi a wannan yanki. Yau Allah ya amince min gani a gabanku domin cika wannan alkawali. ‘Yan uwana maza da mata, kamar yadda muka sani, a jihar Sokoto ƙananan hukumominmu da dama sun samu ibtila'i na matsalar ambaliyar ruwa. Wannan kuma ambaliyar ruwa ta shahi gonakinmu, dabbobinmu da gidajenmu, kai wani lokaci ma yakan shahi dukiyoyinmu har da rayuwa. Shekarar ta wuce kaɗai ƙananan hukumomin mulki 22 ne cikin 23 suka samu wannan ɓanna ta ruwa, wadda ta jawo mana hasara daban-daban daga amfanin gona, gidaje da kuma dabbobi na miliyoyin kuɗi. Wannan shekara ita ma Allah cikin iko ne mun sake haɗuwa da wani ibtila'i wanda shi ma shahi ƙananan hukumomin mulki Kusan Gwaranyo, Shagari, Sabon Birni, Wamako, Kebbe, Raba, Isa, Wurno, Tambuwal da kuma Silame. Wannan kamar yadda muka faɗa wani abu ne wanda Allah ya kawo kuma ya zama wajibi gare mu a matsayinmu na musulmi mu karɓa a matsayinmu waɗanda suka yi imani da ƙaddara mai kyau da kuma akasin haka. ‘Yan uwana mahalatta wannan taro, domin kyautata abin da ya shahi jirga-jirga musamman ta cikin ruwa domin kariyar rayuka da dukiyoyin al'umma, gwamnatin jihar Sokoto ta ba da kwangila na sawo waɗannan jirage na zamani har guda 20 da kuma rigunonin kariya 2,000 domin rabawa ga ƙananan hukumomi da kuma al'ummar da ke zaune kusa ga ruwa kamar yadda faɗa tun daga farko. A wannan gaba ina son yi amfani da wannan dama in yi jan kunne ga matuƙa waɗannan jirage. Ku sani ba mu yarda da duk wani abu wanda zai jawo a azama waɗannan jirage fiye da abin da ake kimanin abin da suke ɗauka ba, wanda Bahaushe da kuma yake amfani da kalmar Turanci na cewa overload. Ba a yadda a yi overload ba. Haka kuma dole ne su ma waɗanda za su shiga a matsayinsu na fasinjoji na cikin wannan jirgi su kiyaye duk wata doka wadda an ka aza domin tabbatar da cewa waɗannan ayyuka an same su a tsanaki kuma waɗannan jirage an yi amfani da su yadda ya dace. Ina tabbatar muku da cewa duk wani matuƙi wanda an ka kama tare da saɓa wannan doka, ayarsa za ta ɗanɗana zaƙi. Haka kuma ina son yi amfani da wannan dama in yi kira ga shugabannin ƙananan hukumomin mulki na waɗannan ƙananan hukumomin mulkin da ni zayyana da waɗanda za su amfana da waɗannan jirage. Ku tabbatar da cewa kun kiyaye waɗannan jirage da za a tafiyar da su da kuma tabbatar da lahiyarsu a kowane lokaci. Mun yi amfani da dukiyar al'umma wajen sayo waɗannan jirage. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba na tabbatar da cewa mun kare dukiyar jama'a daga aibatawa ga kowane irin mutum ko kuma ƙungiya ta mutane. 'Yan uwana maza da mata, ina son in ƙara tabbatar muku da ci gaba da tabbatar da cewa wannan gwamnati tamu ta ci gaba da kulawa ƙwarai da gaske ga abin da ya shafi kariyar rayuwa da kuma dukiyar al'umma a jihar Sokoto, ko da wani wuri ko yanki mutum ya zo, musamman inda yana zaune a wannan jiha tamu mai albarka. Kafin in kammala wannan jawabi nawa, ina son in yi godiya ƙwarai da gaske ga al'ummar jihar Sokoto ga irin addu'o'i da haɗin kan da muke samu, wanda shine a babban sirrin na dukkanin ci gaban da ake samu a faɗin wannan jiha. Haka kuma zan yi girgiza ta musamman ga hukumar nan ta NEMA ƙarƙashin jagorancin babbar darakta Hajiya Zubaida Umar da irin gudunmuwar da take bamu da kuma ma'aikatanta waɗanda ko da yaushe suna haɗa kai da ma'aikatanmu domin ganin cewa an ceci rayuwar al'umma. Haka kuma ina godiya ƙwarai da gaske ga manajan darakta na hukumar Federal Inland Waterways, Alhaji Muradin Bola, da shi ma irin haɗin kai da kuma goyon bayan da yake bamu. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka muku da alheri. Kafin in kammala jawabina, babbar girgiza ga shugaban ƙasa, Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, uba a gare ni kuma shugabana, kuma uba ga dukkanin al'ummar wannan ƙasa tamu ta Najeriya mai albarka. Babbar girgiza ga gwamnatin jihar Sokoto, babbar girgiza ga kuma gwamnatin tarayya. Da wannan jawabi da ni ina mai ƙaddamar da raba waɗannan Injinmuka, waton injimuka na zamani masu injimuka na ruwa guda 20 da kuma rigunonin kariya guda 2,000 ga waɗannan al'umma namu, musamman mazauna wurin da muke da gulabe na ruwa a faɗin wannan jiha tamu mai albarka. Da suna Allah mai jin ƙai mai rahama.
Jawabin mai girma gwamnan jihar Sokoto kenan, wanda
That was the address by the governor of Sokoto State, His Excellency, the Executive Governor of Sokoto State. The governor has warned and reiterated that the Sokoto stakeholders of this distributed motor fiber speedboats and life jackets should make sure that these equipments benefit the people of the riverine community and that no overloading of passengers or goods, and in general the well-being and care of passengers should be observed. He promised that he will continue to work to protect and provide for the people of Sokoto State.
Cewa a fara wannan, sannan kuma mai girma mafi shi ma an hana shi a wannan kuma mu shiga
The governor of Sokoto State there, Ahmad Aliyu Sokoto, testing and inspecting the equipment and life jackets that have been provided for the people of the riverine areas here in Sokoto.
ga kuma sauran
We are here specifically at Kokolawa Dundaye village in Sokoto State. This year there has been incidences of passengers of canoes being lost in the river. Boats have capsized and there have been deaths recorded. 11 passengers capsized, killing one person last month alone.
wannan gwamnati shiga nan. A manyan shugabanni gwamnati, rakiyar da za su yi mai girma gwamna a suna gadda shiga domin za shiga ruwa domin a auna jiragen a ga yadda suke ta yadda aikinsu. Kamar yadda ake gani, mai girma gwamna ya shiga jirgi ya zauna, alhamdulillahi. Sai kuma shi wakilin NIWA, watan hukumar kula da zirga-zirga cikin ruwa, da kuma mai ya shiga, wato ya shiga alama kenan tadda jirgin NIWA suka girma gwamna ya shiga cikin. Saboda haka kuma su ɗauka hoto kuna ku shiga. A dakata, jawabi mai girma gwamna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da Allah mai jin ƙai mai rahama, ina mai ƙaddamar da wannan jirage na zamani da kuma riga ta kariya a wannan jihar mai albarka, amfanin al'ummarmu, musamman waɗanda ke zaune
Kusa ga inda ruwa suke. Bismillahi.
Yanzu da mai gwamna da mataimakin gwamna a cikin wannan jirgin zaune mai lamba 0 a kowane lokaci a kunna ya dawo. Niwa. Jirgin Niwa can, jirgin Niwa a walwala.
You're joining us at a live broadcast coming to you from the Nigerian Television Authority, the NTA. We are live here in Sokoto State, where the launch of fiber boats and life jackets is being done at Kolkolawa Village, Dundaye, Wamakko local government area of Sokoto State. The governor is inspecting one of the boats that has been purchased and presented to the people of riverine communities in Sokoto to combat the frequent mishap of boats capsizing and the loss of lives that has been occurring recently.
To yanzu kowane lokaci daga yanzu wannan jirgin a domin ƙaddamar da cikin wannan da girma gwamna da mataimakin gwamna suna cikin wannan jirgin na hukumar kula da jira, wato kula da ruwa ta ƙasa, wato NIWA, National Inland Waterways, wanda shi ne mai girma gwamna ke ciki. Na kuma mai gidan Maudu'i Abakar Bawa yana ciki, shi ne wakiltar mu a cikin ruwa. Muna ba da baya yana tare da shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Sokoto Aminu Aliyu Duk, da shugaban karamar hukumar mulkin Wamakko, da kuma mai taimakawa ko kuma ga hukumar ba da gaggawa Aminu Liman Bodinga. Wannan jiragen biyu da su ne dan kaddamar yadda ruwa ya dawo da su lafiya. Tuni dai aka wannan jirgin wanda muna fatan ya riga tashi, kuma na farko ya riga, wanda shine mai 00 wato
The governor of Sokoto State there testing the one of the boats.
shi
He is actually in that particular boat you can see on screen there.
And they are making their way onto the river for a test run.
Idris, da fatan Allah da su muna nan baki muna ba da bayanai take kaya.
The governor of Sokoto State, Ahmad Aliyu Sokoto, is actually in that speedboat. Here a demonstration is being done. His test running and riding in that speedboat there, going round the river to make sure that the boats procured are in working condition. It will be right now to remind everyone that there have been several mishaps that have happened in the riverine communities, which has propelled the state governments to find solutions to combat and make sure that mishaps like that become a thing of the distant past.
Allah kiyaye bayan su lafiya, Allahumma. Kwana irin alamun da zai juyo ya kai inda aka ɗiban masa shi dawo ya karya watan kudancin ruwa. Su ma su da a shiga ruwa a gwaji an kamar da ya kamata. An koma a ɗana zagaye na biyu, an koma zagaye. Ƙananan hukuma yana mai girma gwamna suna hanyar dawowa, kuma da muke cikin wani jirgi da bai ɗaga ba, za mu fito domin dawo bakin ganga. Muna godiya.
That was the test riding of the boat, one of the boats that has been procured by the Sokoto State government. These boats have been procured in a deliberate attempt to address the frequent canoe mishaps that have claimed lives and property in the state. And the governor has just done a test run of one of the boats, and I'm sure he is satisfied with the purchase.
A mayan baki, mai girma gwamna, musamman mataimakin gwamna da sakataren gwamnati da shugaban masu rinjaye na majalisar jihar Sokoto, su ne jirgi na farko. Sai kuma jirgi na biyu da yake ɗauke da shugaban ma'aikatan fadar gwamnati, Alhaji Aminu Haliru Dikko, da kuma mai ba da shawara ga hukumar bayar da agajin gaggawa ta SEMA, sai kuma mai girma Abubakar Bawa, su suke cikin jirgi na biyu mai 002. Da mu kuma muke yan kallo.
Hello, hello. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
A saurari jawabin mai girma gwamna.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Today I am launching the new 20 motorized canoe purchased by the Sokoto State government and 2,000 life jackets to the benefit of local government in the states.
A saurara, gwamna na jawabi.
Yadda Allah ƙaddamar da sabbin jirage zamani guda 20 da gwamnatin jihar Sokoto ta saya, haɗi da kuma rigunoni na ruwa na kariyar rayuwa guda 2,000 domin raba ga al'umma, musamman ke zaune kusa ga wuraren da gulabe suke a faɗin wannan jiha. Da suna Allah mai jin ƙai mai rahama.
Jama'a, ba da hanya domin a ya ƙara jawabinsa.
A fito. A ba da haya.
A jaye, a ba da hanya, ya dawo da cikin
A ba da haya, ana da.
A ba da hanya, a ba da hanya, a ba da hanya, a ba da hanya, a ba da hanya. Wannan shi ya tabbatar an ƙaddamar da wayannan jiragen da gwamnatin jihar Sokoto ta sayo ga ƙananan hukumomi guda 10. Wannan ya gani, ai wannan ya gani. Yawa, na gode. To, a ba da hanya, a ba da hanya, a ba da hanya, a ba da hanya.
حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. The national anthem.
We have come to the end of this live broadcast, the launch of 20 motorboats and 2,000 life jackets launch in Sokoto State, Kokolawa Dundaye Village, Wamakko Local Government, Sokoto State, by His Excellency, the Executive Governor of Sokoto State. I'd like to thank everyone who stayed with us for watching. On behalf of myself, Nana Aisha Mahmudu, and the crew here in Sokoto, I wish you a very good afternoon.
Alƙawarin gaskiya baya gobe an sai gwamna mun sani kai alƙawari yau a hankali in ka yi sai gwamnatin kayo a cikin ayyukan da ban ma kirgo ba. Mai biɗar gani da idanunsa za ya gane ban mai karya ba. Kalla ka gani ga su zahiran ba batun barin ba ka nema ba. Wasu an gama wasu yanzu aka yi wasu ga su can ba a kai can ba. Aikin